Barka da zuwa Abubakar Manu TV. Masu kallon mu da sauraron mu, barkan da yau, barkan mu sake saduwa da wannan lokaci. A yau za mu kawo muku rahoto abin da ya shafi ƙasar da kuma sauran al'adu da baki ɗaya. A duniya sun wala sun fara shigowa ƙasar mu ta Nijar tun bayan katse hanyar da 'yan ƙasar Burkina Faso sun kai da tsawon kwana 3. In ba za ku manta ba, mun kawo muku rahoto na cewa 'yan ƙasar Burkina Faso sun hana wasu ayarin sojojin Faransa wuce ta ƙasar su. A jiya da maraice an samu tabbacin sojojin Faransa sun fara shigowa a babban birnin Yamai, inda jaridodi daban-daban sun wallafa kuma suna aza ayar tambaya. Me yasa a cikin ƙasashen Sahel ƙasar Nijar ɗaya ce da ke amincewa da sojojin ƙasar Faransa, inda tun biyo bayan ƙasar Burkina Faso ta yi Allah wadai da su kuma ba ta amince da su ba, inda ƙasar Mali tana sun kai tunga kuma sun ta musu korar kare. Sai a wani rahoto da muka samu da wata jaridu sun ka wallafa dangane da sojojin Faransa da kuma sojojin Amurka, inda sun ka wallafa bisa a ƙyasi na ƙasar Nijar, inda sun ka wallafa foton ƙasar Nijar da kuma wallafa inda sansanonin sojojin Faransa suke na Amurka. Sai kuma an ka yi bincike an ka ga duk inda sojojin suke, inda adda arziki a ƙarƙashin ƙasa ne. Bayan arzikin man fetur akwai arziki mai tarin yawa da akwai cikin waɗannan sojojin Faransa da na Amurka, inda bincike ya nuna inda sojojin na Faransa suke kafa sansanin sarsu na Amurka. A wannan wurin akwai inda sojojin inda ake zargin inda ake cewa akwai zinari da kuma diamond da kuma sauran albarkatun ƙasa wanda ke da sauƙin sata ba tare da an wahala ba. Don kun san man fetur ba yadda zai satu da kuma sauran albarkatun ƙasa. Amma shi yasa sun kai fakiya da inda adda zinare da kuma diamond, wanda shi ne ya fi ƙone kuɗi a duniya kuma da azurfa. Shi yasa suke kawo sansanin su a nan suna sata ta ɗiba ganima suna kuma aika ƙasashen su. To insha Allahu wannan ba za ta sau ba, kuma ya kamata matasan mu na Nijar mu tashi, don kuma shugabanni sun shiga bacci. Zan turo muku kaɗan daga rahoton da wani wakilin mai turo mana na shigo sojojin Faransa a Nijar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakarun ƙasar Faransa sun soma shigowa Nijar, kamar yadda wasu jaridodi suka yi bayani, da kuma Samira Sabo wadda ita da kanta ta azama image na shigowar tasu. Biyo bayan ɗauki ba daɗi da aka yi ta yi tsawon kwanakai 3 da 'yan Burkina suka hana su wucewa. Sakamakon abubuwan da suka wakana, wasu dai daga cikinsu sun fara shigowa Nijar kin, kamar yadda bayanin yake bisa wannan jarida. Shi suka so mu shigowa.
A cewar jaridar.
In ba za ku manta ba, insha Allah nan ba da jimawa kaɗan za mu sako muku jaridun mako na ƙasar Nijar insha Allah, kaɗan daga cikin abin da ya ɗan sawwaƙa. Insha Allah za mu kawo cikakken rahoto wanda shafi jaridun mako na ƙasar Nijar.
Kano kamar ashiri. A kai ga wani al'amari nan haka mai kawo da gargaba don kuturu, kai ma haka an ja ƙaya. Ƙaya ta je ragga. Wai kai to kaya ga alama, kai ma ga alama akwai matsala. Jaridar Lemon da Jardi ta ce wata alamar guguwa ce ga ta can a turnike tsakanin ministan harkokin waje Hassoumi Massaoudou da waɗansu ministoci guda biyu na wannan gwamnatin. Ke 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 ta ce a cewar waɗansu majiyoyi masu tushe a gurin zaman taron ministoci ne da aka yi yau da makonni 2, wato zaman taron ministoci wanda ya taɓo maganar al'amarin jarabawar ɗaukar ma'aikatan kwastam duwaniye, al'amari wanda har saka.
To kaɗan daga cikin rahotannin jaridun mako insha Allah ku jira mu nan ba da jimawa kaɗan za mu sako muku da yarda Allah. In wannan karo na zuwan ka na farko a wannan shafi na Abubakar Muhammad TV, ka manta da yi mana subscribe da like da kuma na tambayar ra'ayoyi. Insha Allah mun gode.